Matan aure gare ku, yadda ake yi wa miji idan an kammala saduwar aure. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a wannan sabon fili. A wannan sabon bidiyo, da yawa daga cikin matan aure ba su san yadda ake yi wa miji abubuwan da ke ƙara masa daɗi da nishaɗi ba. Akwai wasu abubuwa muhimmai da ya kamata matan aure su dinga yi wa mazajensu su, musamman a lokacin da suka kammala yin jima'i. Ga abubuwan kamar haka. Bayan mijinku ya biya buƙatarsa, wani abu da za ki yi masa don ya samu cikakkiyar gamsuwa shi ne, ki ƙanƙame shi a ƙirjinki zuwa wani ɗan lokaci, sannan ki riƙa yi masa tattausan kalamai a kunnensa lokaci zuwa lokaci, ki rinƙa yin wasa da harshenki a kunnensa, a lokaci guda ki riƙa yi masa raɗa a kunnensa, sannan ki riƙa yi masa tausa. Za ki yi masa tausa ne a gaɓoɓinsa da kuma wuraren da suke motsa masa da sha'awarsa. Na san matan aure da dama ba su san yadda ake yin hakan ba sai yanzu. A yayin tausar za ki yi amfani da yatsanki ko harshenki wajen yin wasa a kwarin bayansa, kwarin dunduniyarsa da wuyansa da kuma kwarmin bayan kunnensa. Wannan yana sanya maza nishaɗi da sakewa bayan an yi jima'i, hakan kuma zai ba shi damar cikakkiyar gamsuwa. Mafi yawan 'yan uwa matan aure suna fama da matsaloli na rashin ba da kulawa ga mazajensu, hakan ta sa wasu mazan suke fara neman matan banza. Don haka, ki yi ƙoƙari ki kasance mai baiwa mijinki kulawa a kan zamantakewar aure. Wannan shi ne yadda ake yi wa miji idan an kammala jima'i. Da fatan matan aure za ku yi amfani da wannan damar domin ƙara faranta wa mijinku rai da ƙara saka musu ƙaunarku a zuciyarsu. Idan akwai matan auren da ke buƙatar ƙarin bayani game da ɓangaren saduwa, gyaran matsalolin aure, matsalar soyayya ko 'yan matan da ke shirin yin aure, za ku iya samun bidiyoyinmu da muka yi bayani a kansu. Allah ya datar da mu, amin.